أقلعي ويا سماء أقلعي وغيد الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun na cikin suratul Bakara. Yau za mu tashi daga aya ta 196. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmul hajja wal umrata lillahi.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. Yanzu za shiga zance akan magana aikin hajji. Allah ya ce bayan gama magana kan jihadi sai zance akan hajji. Wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Allah ya kuma ku cika ayyuka na hajji da kuma ayyuka na umara lillahi domin Allah. Ai itu bihima tamatayn. Kenan ku zo da aikin hajji da umara dukan su biyu cikakku. Kenan wannan ya ƙunshi ayyuka na zamani kenan, ba wuri ba kenan. Lokacin aikin hajji, duk ayyuka na aikin hajji ku cika shi kamar yadda shari'a ta nuna. A kuma umara kuma ku cika shi. Saboda duk sifofi aikin hajji na umara ya zamanto ta yi daidai kuma cikakke. Daga cikin cikawan ya zamanto ya yi muwafaka da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin ya samu karbo. Kenan duk ayyuka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khudhu anni manasikakum", ku zo ku koyi ayyukan hajjin ku gare ni. To yadda ake yin sa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, to wannan shine ba tare da an rage komai ba. To wannan shine cikawa. Kowane aiki na Ubangiji Subhanahu wataala Allah ya nuna cika shi. Kaga azumi ya ce thumma atimu siyama ila layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Kaga kenan mutum zai tsaya hanya bayan ya azumi, ya doki azumi da sahur wajen 12 kuma ya karya shi ba tare da wani dalili. To wanda kaga bai cika azumin ba ke, bai cika sharadin azumi. Sharadin azumi shine wa atimmu siyama ila layl, cika azumi zuwa dare. To haka ma aikin hajji, haka ma aikin umra. Ba za ka yi wannan, misali mutum ya yi dawafi ko ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma bai yi tsayuwa Arafa, ko kuma ya yi tsayuwa Arafa bai yi kwanan Muzdalifa, ko kuma ya yi kwana amma bai jefa jamra, to kaga bai cika aikin hajji ba ke. To haka ma umara, su aka yi su cikakku kamar yadda shari'a ta nuna. To wannan shine abin da ake nufi cewa wa atimul hajja wal umrata. Sala ce lillah, domin wa? Domin Allah. Wato wannan kalmar lillahi tafidul ikhlas, tana nuna ikhlasi ke. Kina wanda ya biya kuɗin aikin hajji, ka nufi wannan ɗakin, wannan hajjin, ziyara domin Allah. Kai wannan shi ne ikhlas. Kar ka yi shi domin a kira ka Alhaji. Kaga wani ma in baka ce mishi Alhaji ba, sai kama jin haushin ka, ce baka san Alhaji maka ba. Ko kuma ya nemi akorin hajji ya sa, kana yana magana da mutane sai ringa buɗe musu wannan akorin da kaga da ya zai shigo ke. Shi yasa Allah ya ce kul atu'allimuna Allah bidinikum, ka ce musu za ku nuna wa Allah addinin ku ne? Allah za ku nuna wa cewa kuma su addini ne? Ai wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bi kulli shay'in alim. Da abin da ke cikin sama, duk abin da ya boyu a sama ko a kasa, ai Allah yana sane da shi. Kuma shi masani ne game da dukkan komai. In kai mai addinin gaskiya ne, ya sani. In ma ba haka ba ne, ya sani. To me na nuna? To ka gani kenan, shi yasa Allah ya ce lillah. Aikin hajjin nan ka yi shi da wani zai biya aikin hajji domin zai sata, zai cuci mutane. Wani zai yi don ya zai bara, wani zai yi gasu nan. Don haka duk ayyukan da ake yi na aikin hajji ba ta dame shi ba. To kaga bai cika aji domin Allah ba ke, bai yi ikhlasi ba. To haka duk wani aikin da babu ikhlasi a ciki, to Allah ba zai ba da ladan wani aikin ba. So haka abu biyu kenan ya tafi akan wa atimul hajja wal umrata lillah. Bayan cikawa wanda ya ƙunshi yi dukkan ayyukan na aikin hajji ba tare da an rage komai ba, sannan ya yi daidai da yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, wanda shine sharadi na farko na karɓar aiki.
Sannan kuma ya ƙunshi ikhlasi, shine tsarkake niyya. Kaga dukkan sun cika na duk ayyukan ibada sai ya ɗauki wayannan sharuɗan guda biyu, sharuɗa ta ikhlas da sharuɗa ta almutaba'a, bi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya koyar, domin shi ne Allah ya aiko da zai koya wa mutane addini. Kafin zuwansa, kafin zamantowansa annabi, ba ku san yadda ake aikin hajji ba, ba ku san yadda ake sallah ba, ba ku san yadda ake zakka ba, ba ku san meye nisabi ba. Dukiya sai ya kai adadin nawa ne ake masa zakka, sannan wace irin dukiya ma ake yawa zakka, wace iri. Allah ya ce ku yi ba zakkan dukiyoyin. Shin hula, riga wani mutum ya dinka yana sa ana masa zakka ne? Gida da mutum yake zaune a ciki kuma yana da gidaje da yawa, ana fita zakansa ne? Kaji, ana yawa kaji zakka ne? A tarihu da su rake suna cikin abin da ake wa zakka. To kaga dole sai ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ga wanda ya ce shi ba sai ya bi hadisan manzon Allah ba, to wannan ba addini yake yi ba. Kika ce to da Allah ya ce a yi zakka, wani irin dukiya ake wa zakka? In kana da babbar riga 20 ko 10, guda nawa zaka yi zakkan shi? Tunda shi ma dukiya ne, shi ma ba mahal ba ne? In kana da huluna biyar ko 10, guda nawa zaka cire ka yi zakkan su? In kana da takalma da yawa, wanne zaka yi zakkan su? Kaga kenan sai an koma ga Annabi Muhammad, shine zai ce maka ga dukiyar da Allah yake nufi a zakar su. In an koma wajen dabbobi, zai ci ga irin dabban da ake so a yi zakar shi. In an zo wajen kayan gona, zai ce ga irin wanda ake so a yi zakarsa. To kaga wannan shine bi, sannan a yi shi kamar yadda Allah ya ce, a yi shi domin Allah. Saboda da ka zo aikin hajji kawai sai ka kama yin dawafi, shikenan. Ka gama akwai wanda suka fara ma ƙaryata ma jifa ma jamura da irin ihram da ake sa, wanda suke ƙaryata shi, yan alkuraniyun ke. To kaga wannan ɓata ne karara. Duk wanda ya ce ba zai bi Annabi Muhammad ba wajen koyar addini, to wannan ba addini yake. Domin Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Yace wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kalman min qablu lafi dalalin mubin, kafin aikowarsa Allah sai kuna cikin bata, batan ma bayanan ne. Ashe ya nuna kenan ba ku san ma yadda addini yake sai da aikowa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta hanyar annabi ka san yadda ake yin sallah, ga adadin rakawai, ga wannan sallar sunan shi magariba, wannan sunan shi isha'i, wancan sunan shi asuba, wancan sunan shi zuhuri, wannan la'asar. Kuma asar din ga adadin rakawai.
Sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san cewa Allah ne ya ce a yi Ramadan ko? A yi azumin Ramadan. To wace watan ne Ramadan to? Waye ya gaya ma cewa watan da muke yin azumi shine Ramadan? Kaga sai ta Annabi Muhammad. Shi ne ce watan tara. Haka ma watannin hajji din. Don haka dole sai an bi Annabi, kuma dole sai an tsarkake niyya wajen aiki. Saboda haka shine Allah ya ce lillah wa atimmul hajji wal umrata lillah. Cika aikin hajji da na umra domin Allah, ba don komai ba. Shine mukhlisina lillahi azza wa jal, mumtathilin li amri. Mutum yana misaltuwa da umarnin Allah, kuma ya yi shi da ikhlas, sannan kuma kana bin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala wajen yin su. Kowane wuri ga yanda ake yi, kowane wuri ga yanda ake yi. Sai Allah ce fa in uhsirtum, to idan aka kange ku, aka hana ku, ai mana'atum an itmami, idan aka hana ku wajen cika ta. Ce wannan ayar an saukar da ita tare da suratul Fatih, inna fatahna laka fatahan mubin. Shekara na 6 na hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya fito zai zo umara, mushrikai Makka suka hana shi, ba zai shiga ba. Su wajen 1400, alfun wa arba'ami'a, mutane 1400. Annabi ya fito da su za su tafi umra, kafirai suka ce ba zai zo ba, ba zai shiga ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya nuna musu cewa ba fada ba ne zai kawo su Makka, ya zo ya yi umra ne ya fita. Har ya aiki ɗan sako, shine Usman bin Affan, da zai gaya musu. Suka ki, suka ce sai dai shekara mai zuwa, ba wannan shekara. Aka zo kuma aka zo aka yi sulhu. Cikin sulhun cewa dai wannan shekaran ba su yadda ya yi ba, sai shekaran mai zuwa. Akwai abubuwan da suka yi sulhu a kai. To kaga an hana ke. Shine fa in uhsirtum. Kun yi niyya za ku tafi umra ko aikin hajji, sai aka samu matsala na abokan gaba wanda zai hana ku cika aikin ke. Ba Allah ya ba da umarni a cika shi ba, domin Allah. To sai aka samu hani na cikawa. Sai dai akwai saɓani tsakanin malamai. Shin hanin ya ƙunshi ta fuskan abokan gaba ne kadai, ko kuma hanin ya shafi wasu dalilai? Mutum ya fita daga garinsu zai tafi aikin hajji ko umra, sai aka samu wani dalili bai kai ga ɗakin Masjidil Haram. To ya ta shafi rashin lafiya, ko kamar yadda ya faru a shekarun corona. Saboda yana daga cikin Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata al istita. Allah ce Allah ya wajata mutane yin aikin hajji. Allah ya farlanta wa mutane yin hakkin hajji. Sai Allah ce amma man istata, ga wanda ya samu iko, man istata ilayhi sabil, wanda ya samu iko na hanyar zuwa wannan aikin hajjin. Kaga kalmar istata ina suna da yawa, abu ɗaya ne iko, amma malamai sun lissafa ikon. Akwai samun guziri, inda aka ce wata zawwadu, ku yi guziri, guzirin abu da zai kai ka ya dawo da kai. Ɗaya ke na gaske istata. Lafiya na jiki, zama to kai lafiyayye ne, kaga shi ma istita. Sannan lafiyan hanya, kamar daga Najeriya zuwa Saudi Arabia, hanyar lafiya launi misali. Kasashen da ake bin sararin samaniyansu babu matsala tsakaninsu da Najeriya, sun amince. Amma da za a samu tangarda na sararin samaniya na wata ƙasa, kama a ce Nijar wata idan Najeriya ta bi sararin samaniyan ta ba, ko Sudan ko kaza ko wasu ƙasa da wanda sai an ratsa ta wannan saman sannan a kai. To kaga a bayan Najeriya ba samu mustatawa ba, sai an samu amincewa zaman lafiyar hanya, ko kuma a ce ana yaki. Kan ana yaki a wata ƙasa cikin hanyoyin Najeriya ke bi, ba za su je ba. Ko kuma annoba, ko kasan da za ta tafi akwai annoba, ko kasan da za su tafi akwai annoba, duk ba za su tafi. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan ana annoba a wata ƙasa, su wayanda suke ƙasar da ake annoba ko garin da ake annoba ba za su bar wannan garin don gujewa wannan annoba, a su dogaro ga Allah. Sannan wayanda kuma ba su shigo ba, ba za su shiga ba don gwaninta. Kaga wannan wata ilimi ne na kiwon lafiya, ko ba haka ba ne? Shi annoban ya takaita ga mutanen kawai, kaga ba za su yada shi ba ke. Tunda wayanda suke ciki ba su fita ba, ba za su kai shi wani gari ko wani kasa. Sannan wanda ba su shigo ba, ba su shiga ba, ba za su ɗauko shi su kai shi wani wuri. Kaga an kille yadawa. Kaga wani likita daga wajen Annabi Muhammad, likitan ciki sallallahu alaihi wasallam. Kaga ke saboda haka shi ne wannan suke cewa wannan hani ya shafi wayannan abubuwa, ko kuma hani ne kawai ta ɓangaren kafirai, ko kuma da suke gani hanin na ɓangaren kafirai ne kadai, tunda su ne suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam kaiwa ga Masjidil Haram, suka hana shi umara. Ko kuma suna ganin a dukkan wani irin dangi na hani Matukar mutum ya yi niyya kuma ya kore dabbansa na yanka, sai bai kai ga muhallin yankan ba, to shi ma ya shiga ciki, zai yanka wannan dabbar kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dabban da ya zo da shi zai yanka a inda suka yi wannan sulhu ta Hudaybiya na yanka ta, ya yanka ta wurin. Sannan kuma ina wata an fahimta. Sannan zai kwance ainihin ihram din shi, shike. To shi ne Allah ya ce fa in uhsirtum, idan aka hana ku, ka kange ku, wani hani ya samu ta fuskan abokan gaba ko kuma ta rashin lafiya, to fa mastaysara min alhadi, to sai ku ba da abin da ya sawwaka a gare ku. Ai fa alaikum ma tayassara min alhadi, kenan sai ku ba da abin da ya sawwaka gwargwadon ikon mutum, ƙarfinsa na hadaya. In rakumi ne, ƙarfin arzikinka kana iya yankawa ka yanka, in sa ne ka yanka. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka nasa, sai da ya hada sahabbai mutum bakwai bakwai akan rakun saniya ko 10 akan rakumi. Sai sa suka ce ya halatta mutane bakwai su hada kuɗi su siya sa guda su yi laya da shi. Ya tabbata ya halatta shari'a musulunci. Amma rago ba za yi ba, amma za a yi shakan sa, za a yi shakan rakumi, rakumi mutane 10 da waje tafi ita tafi nama. So mutum 10 suna yin kudi-kudi su siya rakumi guda katuwa su yanka shi na laya. Mutum bakwai suna iya hada kuɗi su siya sa su yanka shi a matsayin laya, duk ya halatta. In ba za ka iya siyan rago, kaga akwai sauƙi ke. In ana sai da rago ɗaya da 300,000, a lokacin da mutane bakwai suka hada 100,000 100, ba zan samu 700,000 ba? Kaga za a samu saniya na 700, kuma ya ishe su da yawa, kuma za su samu nama har su ci har su yi sadaka. Don haka mutum zai yanka abin da ya sawaka duk tun daga thamaniyata azwaj. Akwai nau'ikan dabbobi guda takwas wanda Allah ya mace shi da bahimatul an'am ko thamaniyatul azwaj, nau'ikan dabba guda takwas. Shi na ce min al-du'ani ithnayn wa min al-ma'az ithnayn. Daga rago su ma nau'i biyu ne, ithnayn ne. Tunda akwai rago akwai tunkiya, macensa shine tunkiya ko namijinsa shine rago. Kaga isnayn din ke nau'i biyu ke. Wa min al-ma'az, in an koma ɓangaren bunsuru, shi ma Allah ce isnayn. Akwai bunsuru kuma akwai akuya ko? Kaga an samu huɗu nan ke. Akwai wa min al-ibil ithnayn, nan kuma rakumi shi ma isnayn ne. Akwai rakumi namiji, Shi na amale ko ba shi? Sannan kuma akwai raƙuma, naƙatu kenan a Larabci. Sannan kuma wa min al-baqar isnayn, wa min al-ibli isnayn, wa min al-baqar isnayn. Haka kuma an koma wajen sa namiji akwai saniya. Kaga in an haɗa su sun zama samaniyata azwaj ke. Duk wayannan ana yin hadiya da su, ana yin layya da su. To cikin su dukkanin halaccin ma tayassara, abin da ya sauka ga mutum gwargwadon ƙarfinsa, sai ya yanka hadayansa, ya kwance ihrami din shi, ya yanka wani abun hadaya a daidai inda ya tsaya, in aro ya taho da shi. A gane? Yau sai ya yanka shi. Wayannan dabba ko layya ne, ko hadaya ne, ko hakika na suna, duk ana yanka su. Nau'ika na guda takwas. Idan mutum ya kama raƙumi ya yanka suna a matsayin haihuwa da aka yi masa, ya yi. Haka kuma ya kama sa ko saniya ya yanka, ya yi. In rago ne, ya yi. Sai dai Annabi Muhammad rago ya yanka, haka ma layya abin da ya yanka ke. Kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in namiji aka haifa, zaka yanka masa rago biyu ne, in kana da iko kenan. Mace kuma guda ɗaya. Domin haka manzon Allah ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce ma tayassara, abin da ya sauka. Amma babu ma kwata-kwata ma, babu laifi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafawa rai cewa sai ya yi ƙarfi da yaji, face sai ran nan yana da ikon aiwatar da wannan. Saka babu tilastawa. Wanda hali in aka haifa maka ɗa namiji, ka yanka masa rago biyu, mace ɗaya. Wannan shi yake nuna fifikon namiji akan mace. Domin Allah ce wa lirrijali alaihinna daraja. Mazaje su suke da darajoji akan mata. Saka sai ka yanka abin da ya sauka na hadaya ke. A lokacin da mutum bai samu cika ainihin aikin hajji ko umra ba saboda dalili na shari'a. Allah ce wala tahliqu ru'usakum. Kuma lokacin da manzo ya yanka sai ya aski. Wasu sahabbai suka yi saisaye kawai. Har Annabi ya addu'a cewa wanda suka yi aski, Allah ya musu rahama. Da ya maimaita shi sau uku, sai wanda suka yi saisaye suka ce, to su kuma fa? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai har da masu saisaye ne. Abinda Allah ya faɗa kenan ta suratul Fath: laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirin. Allah ya gaskata wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa mafarkin da ya yi na gaskiya. Domin Annabi ya ce ya yi mafarki ya shiga ɗakin Ka'aba ba tare da komai ba, Ba fada ba rikici. Suna masu aski, suna masu sese. Allah ya gaskata masa wannan mafarki, haka ya tabbata. Daga shi sai kar ku aske kawunan, ba kar ku yanke shi da reza ko wani abu da ake aski da shi ko almakashi ko wani abu, hatta ya buluga alhadiyu mahilla, ai sai hadaya din ya kai mahallinsa, lokacin yin shi. Ai mahilla ɗin nan malata yahtamilu an takuna ismu zaman, zai iya ɗaukan, zai iya kasancewa suna ne na wuri, na zamani, ba na wuri ba. Ma'ana kenan hatta yasilu ila yawmil hululahu wa huwa yawmul eid, har sai ya kai zuwa ga ranar da zai cire hillunsa, zai kwance ihram din shi, shine ranar idi ke. Wa thabbatat sunnatu, amma ya tabbata kuma a sunna bi anna man kaddama, cewa duk wanda ya gabatar da halk, ya gabatar da aski alan nahar akan soke rakumi ko yanka hadaya, fala haraja alai, babu laifi. Misali sun mutum ya aski kafin ya yanka abun yankansa, yanka hadayansa, babu laifi. Kenan hatta ya balaga alhadi mahilla, wato sai zamani lokaci na yin wannan yankan ya zo ya kai. In an kwatanta mahil da suna ne na lokaci, ba suna ne na wuri ba, sai lokacin yinsa ya zo. Kamar sallar azhar misali, kaga wurin yin shi ai masallaci ne, amma zamanin yin shi kuma fa sai zawali. Kamar sai kar ka yi sallan azhar har sai lokacin da ya kamata a yi shi ya zo. Kaga kenan ba maganar masallaci yake ba kenan, amma maganar lokacin yin shi. To shi na zai karku aske kawunan sai na zo lokacin da an kai ga yin hadaya sai. Amma kuma mutum ya yi hasken kafin hadiya din, shi ne mata ce babu komai a sunna. Wa yahtamilu anna al-ma'na, kuma yana ɗauka cewa ma'anar hatta ya buluga al-hadi mahilla, ayyukan doki mana hatta yazbahu al-hadi, mana ta biyu ke. Kar ku aske kawunan ku har sai kun yanka hadaya. To ka aya yana magana kan da wanda ya kore hadayansa ya zo da shi. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me laifin mutane sun kwance ainihin haraminsu, amma kuma ba su kai ga ainihin aski ba da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai isi na buɗe kaina kuma na ɗaure hadayana, saboda haka ba zan kwance ainihin hiram ba Har sai na yanka. Kenan aya nufi kenan kar ku yanka ta yasbahu hadaya, har sai kun yanka sannan ku yi aski. Kenan bayan Sala ya ce faman kana minkum marida, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ne, ai wattaji ila halqir ras. Wannan faman kana minkum maridan, wato yana bukatuwa zuwa ga aske gashin kai, aw bihi adha min ra'sihi, ko kuma yana da wata cuta a kansa, amma shi jikinsa mai lafiya ne, amma kai ne ke da cuta, kamar laukanin rasu mahallal adha, saboda kai gashin kai wani muhalli ne na dokan cuta, kamar su kwarkwata da abin da ya kama da haka. Kuma idan ya yi askin lokacin da ake yanka mai ake cire mishi gashi, kaga zai kashe rai kenan, kaga zai zubar da jini kenan, alhali zubar da jini wani abu bai halatta ba. Hatta cire ciyawa na harami kaga ba yadda ba, sai mutum ya biya fidiya kenan. So aka zai ba da fidiya, fa fidiyatun ke, ai fa alaihi fidiyatun yafda biha nafsahu min al'azab, wanda zai fanshi kansa da shi daga azaba. Shi mana fidiya, mana fidiya fansa. To fansan da zai ba na wani jini shine min siyamin, azmi, aw sadakatin ko sadaka, aw nusuk ko yanka. Wannan aw dinan da ana ke faɗi aw kaza, ay takhir, zai zaɓa da cikin dukansu, ko ya zabi azumi, ko ya zabi sadaka, ko ya zabi nusuk yanka. In azumi ne kwana 3 zai yi. Wa kad bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam anna siyam thalathata ayyam. Manzo Allah ya bayyana cewa azumi kwana 3. In kuma sadaka ka zaba, it'amu sittatu masakin, zaka ciyar da miskini guda 6 ne. Likulli miskin nisfu sa, kuma kowane miskini rabin sa'i, irin sa'i annabi Muhammad. Kaga ana ba da zakar kono, kaga sa'i guda ake bayarwa ko? To amma in sadaka ne na fidiya, rabin wannan sa'i zaka bayar, kuma zaka ba da shi ne ga miskini guda 6. Wa amma nusuk, in kuma yanka zaka yi, huwa zabar shat, shine yanka rago ko akuya ko bunsuru ko na. Shine yana yake cewa zaka zabi kowane, ko in azumi ne ga adadin su, in sadaka ne ga adadin shi, in kuma yanka ne ga wanda zaka yanka, ga abin da zaka yanka. Allah sai fa idza amintum, wannan kuma faman kana minkum maridan ke, wanda yake da rashin lafiya ko yana da cuta a kansa, sai aske gashin kansa, to zai ba da fidiya. Kuma fidiya gashi na shi naka fada. Fa idza amintum, to idan kun samu aminci, ay min al'adu, daga abokan gaba, wato yanzu hana ku da aka yi yanzu ya kau, zama kun yi wancan halin tsoro kenan, halin da aka kange ku cewa ba za ku kai ga Makkan ba, kamar yadda Allah ya ce ya yi sallah Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa in khiftum, idan kuna jin tsoro na kafin kuna halin tsoro, to farukbanan ko? Wa in khiftum farijalan aw rukbanan. To sai ku yi sallar duk halin da ya sauka, ko a tsaye ne ko kuna kan abin hawa ne, haka za ku yi sallah. Amma fa idza amintum, idan aminci ya zo muku, tsoro ya kau, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Yanzu sai ku ci gaba da sallah kamar yadda aka sanar da ku abin da ku sani. Kaga sallah halin tsoro ke. Wannan ma aikin hajji shi ma ko umara akan halin an hana ku shiga. To amma idan aminci ya samu daga abokan gaba, to ya ne fa atimmul hajji wal umra. To wancan umarnin cewa ku cika aikin hajji da umra domin Allah, to yana nan. Sai ku cika aikin hajji da umra. Thumma fasala Allahu azza wa jal manasik. Yanzu sai Allah ya ainihin rarrabe ayyukan aikin hajji. Wa qala, tunda aminci ya samu, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda ya tamattu'i da umra zuwa aikin hajji, da ma'ana da ana da ainihin manasik na aikin hajji guda uku. Akwai ifrad, hajji shi kadai ke, aka zaka yi niyan kana aikin hajji shi kadai. Akwai kirani, aikin hajji da umra shi kuma har a gama a gwame suke. Sai kuma tamattu'i, za ka fara da umra ne. Kaga wanda ya ji da wuri kenan, tamattu'i kuma ta yake. Zai fara yin umra ya cire haraminsa, ihram shi ajiye, ya kuma ya zama kamar shi mazaunin Makka ne, haka zai koma. Sai 8 ga watan Zulhijja sai sake sa, sai mai da uniform a jikinsa. To kaga mai tamattu'i yake. A lokacin da ya gama umra ya cire ihrami, inda matansa ya je zai iya yin jima'i da ita. Amma kaga in kirani ne ko ifradi, kaga ba dama yayi wannan. Shi yasa ake kiran shi tamattu'i, aikin hajji na jin daɗi kenan. Kamar wani nau'i ne na enjoyment. Saboda haka wanda ya tamattu'i aikin hajji, aikin umra, kaga zuwa hajji, kaga da ya gama umran, sannan ya ɗau ɗamaran na aikin hajji a ranar tarwiya, ranar 8 kenan, wanda washe gari 9 za a tafi Arafa. A lokacin a ranar zai sake sa uniform. To Allah ce fa mastaysara min al-hadi, shi ma mai tamattu'i zai ba da abin da ya sawwaka na hadaya. Shi ne ma ya ce, ai faman ata bil umrati mutamatti'an bi hullihi minha, wanda ya zo wa umra yana mutamatti'i wajen ainihin cire ainihin ihram din shi daga gare ta, bima ahallallahu lahu, na daga abin da Allah ya halatta masa, ila alhajji, yanzu zai koma zuwa ga aikin hajji bayan ya gama umra, ai ila ibtida'i zaman Hajj, zuwa ga farawa aikin hajji a zamanin hajji din, wa huwa yawm thamin, shine yini na 8 min zulhijjati, na watan Zulhijja, watan hajji. A lokacin zai ya komo aikin hajji ke can, ya gama umra, to yanzu ya dawo da mara hajji a ranar 8.
To fa ma yastaysara min alhadi, to zai ba da abin da ya sawaka. Ai fa alaihi ma tayassara min alhadi, zai ba da abin da ya sawaka na hadaya, shukran lillah, don godewa Allah, ala ni'mati tahlil, akan wannan ni'ima wanda ya samu na tahlil, halarci. Don haka zai ba da hadaya. Faman lam yajid, aje wanda bai samu ba, wanda bai samu hadaya ba kenan, sannan kuma bai da kuɗin hadayan. Mala ce faman lam yajid al-hadaya aw thamanahu, bai da kuɗin, bai zo da abun hadayan ba, bai da rabon da zai yanka ko abin da zai yanka na hadaya, aw thamanahu, ko kuɗin wannan abun yanka. A shi kenan ya halatta mutum ya ba da kuɗi kenan. An gane? Kamar da akasarin alhazai daga nan ai kuɗi suke bayarwa, sai a zaya musu. An riga an cire kuɗi wanda zai musu hadaya da shi, shikenan. Ashe ya halatta ya kadin ke. To ba kuɗi kuma ba abun yanka, to fasiyamu thalathati ayyami. To yanzu zai yi azumin kwana 3. Ai fa alayhi siyam thalathatu ayyam, zai azumin kwana 3 fil hajji, lokacin da yake cikin hajjin ba gama ba. Ai wa fi ashhurihi, a watannin hajjin. Wa sab'atin idza raja'tum, sannan zai yi 7 idan ya dawo, kuka dawo. Ai idza raja'tum min al-hajji, idan kuka dawo daga hajji, bi ikmal na suka wuta hanya cewa aikin hajjin ya cika. Aw koko idza raja'tum ila ahlikum, idan kuka dawo zuwa ga iyalanku. Idan mutum ya dawo Najeriya sai ya azumi 7, bayan ya yi 3 a can a Makka zai yi azumi 3, shikenan sai ya bari. In ya dawo gida Najeriya ko Ghana ko Cameroon, duk kasan da yake, ko America, sai ya azumci guda 7. Allah ya ce tilka asharatun kamil, naka ada su sun zama 10 ke. Litakid, don ƙarfafa, ala anna hadhihi al-ayyam al-ashra, sai wa lalle wayannan kwanaki guda 10, wa in kana mufarriqatun, ko da yake an rarraba shi, kaga ba 10 hadewa a lokaci guda ba, tunda an yi 3 sannan za a yi 7, kaga ba hadewa yake ba ko, amma hukunci mutattabi'at, kama a jere suke. Shi yasa Allah ya ce tilka asharatu kamil. An gane yau? A aikace ina rarrabe, amma a hukunce hade ne. Sai sa Allah ya ce sun zama 10 cikakke. Zalika, wannan hukuncin wanda zai yi wannan azumi 3 ya zai 7 ya dawo, liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, shine wanda ahalinsa ba su zama mazaunin Makka ba kenan. Ma'ana masjid al-haram ana nufin Makka. Da shi da matansa da iyayensa da 'ya'yansa da uwarsa da babansa kenan, duk ba mazaunin Makka cikinsu. To su suke da wannan hukunci. Saboda haka su ne za su ne wannan wanda ya tamattu amma ba dan mazaunin Makka ba, bai da abin yin hadaya, to zai azumi 10, 3 a can, 7 in ya dawo. Allah ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Aizamu taqwallah, ku zamci takawa tsoron Allah azza wa jal mai girma da ɗaukaka. Wa zalika yaf'alu awamirihi, shine tsoron Allah nan Shine bi umarnin Allah, wa ijtinabu nawahihi, kuma ya nisanci hanin Allah. Wa alamu, Allah ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin yin hukuma ne ga wanda ya saba masa. Allah yana da hukuma, hukuman Allah mai tsanani ne, babu sauƙi, amma ba ga kowa ba, ba ga kowa ba. An gane ko? Kamar yadda Allah yake da yana da rahama, rahaman shi kuma ba ga kowa ba ne, haka ma hukumansa ba ga kowa ba. Shi yasa ya ce wasi'ta rahamati kulli shay'in fasaktubuha lilladhina yutuna zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun. Yace rahamansa ya yalwaci dukkan komai, rahama Allah yana da faɗi, amma sai rahaman da sannu zan rubuta ta, zan wajabta ta ga wanda suke bayar da zakka kuma suke imani da ayoyinmu. Ashe kenan ba ga kowa yake samu ba kenan, sai da wanda da ke wannan ka'idan guda biyu. To haka hukumar Allah yake, ba kowa yake Allah yake wa hukuma. Allah yana yin hukuma ne ga duk wanda ya saba masa. Yau Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen aya. Aya ce guda ɗaya kuma shi muka karanta. Kuma tana da fa'idodi, amma sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu, shi ma za mu karanta fa'idan da aya yake da shi. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Na'am. Wa alaikum salam. Okay.
Wanda ƙarshe ka magana wanda wannan hukuncin hadayan da kamar ta yi ya kama su.
Na'am.
Wanda suke zama a Makka.
Eh. Su ba su yi ba.
To yanzu na ni da nake a nan Najeriya, in wani abu ya sa ban je wannan ba, zan hadiya kenan?
In har kana riƙe da abun yankanka za ka tafi da shi. An gane ko? Sai ka riga ka yi niyya, amma baka kai ba. To a inda ka kai ɗin nan, nan za ka yanka hadaya. Eh. Ka gane? Yau. Eh, no. Eh. Eh. A duk raguna ne, amma tunkiyan ne babu komai, in shi yake da shi, shi ma ya yi. Ko namiji ma ka yanka mai tunkiya ya yi, in mace ma ka yanka mata tunkiya ya yi. Amma dai abin da annabi ya yanka rago. An gane ko? Yau.